Kai karya a banza. Ba akan inkari suka rubuta ba, akan darajar Ibnu Taymiyya suka rubuta. Ka kiyaye fa Ibnu Taymiyya. Kai, Ibnu Taymiyya fa yana da daraja ba. Da ya mutu, mutane ne suka zo suka kewaye shi, suka karanta Alkur'ani, suka nemi albarkan ganinsa, suka sumbace shi. Mazaje da suka wase, mataye su ma suka zo suka kewaye shi, suka karanta Alkur'ani, suka nemi albarkan ganinsa, suka dinga sumbatonsa, suka dinga kai Ibnu Taymiyya, an yi wa malamin ka haka? Kai ka kiyaye Ibnu, a wannan darajar suka, a wannan matsayin suka kawo. To suka zo suka shiga suka yi maganar wankansa. Falamma faraga min zalika ahraja, lokacin da suka gama wankansa sai suka fito. Ina so ka duba fa. Wa hadara ha nisa'u kasirun bi haisu huzna bi 15,000. Mata kawai da suka zo jana'izan Ibnu Taimiyya sun wuce 15,000. Bi amsata ashara alfan, dubu dala. Wa ya je ya irga? Wa ya je ya irga? Mata kawai suka ce ya fi 15,000 a wancan shekaru na 700 da ya wuce. Wa ya yi wannan kididdigar? Da Allah ka ji ba, mata kawai da suka tafi jana'izar gawar. Kaga inda zaka san cewa a'a, Ibnu darajar Ibnu Taymiyya ake faɗa. Amma kai kace sha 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 yuyuyu suka yi. To mata yannan dala a wani gari aka tattara su har 15,000? Kuma waya lissafa? Ba mu da wani CCTV, ba wani CCTV a wajen, ba wani kyamura na sama, babu, a'a, ba komai. To dala wane mai gantalin ne ya bi ya zagaya ya irga har mutane mata sun kai 15,000? Wa amma rijalu, amma mazaje, zaru bisittina alfan wa aksara, mazaje sun kai 60,000 ko wa aksar, ko fiye da haka. Da Allah a wancan zamani wa ya irga? Wa ya irga? Da Allah wa ya irga? Eh, wa aksar ila mi'atai alfan, zuwa ga mutane 200,000. To ga inda aka zo kuma, wa shuriba jama'atun alma allazi fudila min guslihi, ruwan da aka wanke na gawan Ibnu Taimiyya wasu jama'a suka ɗauka suka shanye shi. To da Allah in jahili yayi wannan abin, malami kuma ya ɗauka ya rubuta shi a cikin littafinsa. Ruwan wankan gawan Ibnu Taimiyya wasu suka sha, suka sha. To kuma duk wannan, da Allah ka dawo hankalinka. Kai da Allah jaki zo, bari mu koyar da kai hankalinka. Da Allah tunda ya mutu jahilai ne a kansa. Aka zo jahilai ne suka zo suka shiga suka kewaye shi, aka ɗauko shi wankan ma 'yan iska ne shashashu suka wanke shi. Amma Ibn Taymiyyah ya tozarta wallahi tallahi. A hannun 'yan iska ya mutu a kurkuku. 'Yan iska ne shashashu suka zo gawansa. 'Yan iska shashashu ne suka wanke gawansa. Duk wayannan taron mutane 100,000, 60,000, har ya kai 200,000, duk 'yan iska ne, taron yuyuyu ne. Mata 15,000 duk 'yan iska ne suka taru a kai, amma an yi banzan mutum wallahi tallahi. An yi dan banzan mutum wallahi. Ibnu Taymiyya ba mutumin kirki ba ne. Wayannan duk taron yuyuyu ne, 'yan iska, ba malamai a kansa, ba malamai ne suka je suka kama shi suka wanke shi ba, har aka bari aka shanye ruwan gawan wankan. Gashi nan wasu ba jama'atun alma'a allazi fudila min ghusli, ruwan wankan gawansa da ya rage. To ina malaman? Jahilan yan iskan su suka wanke shi. Ba mai sawatarwa, ba shugabanci a cikin lamarinku gaba ɗaya. Wannan ai kai ka zagi Ibnu Taymiyya ne wallahi tallahi. Wannan maganar da ka sani da ka baka faɗe ta ba, dan ka zagi Ibnu Taymiyya, ka zagi duk wanda suka kewaye Ibnu Taymiyya tun daga mutuwansa har aka zo wankansa har aka zo aka binne shi, duk yan iska ne kawai a gawansa. Allah, wanda wani ne gani ne. Ai yanzu garin ka kore wancan ka zagi Ibnu Taymiyya ne. Garin ka kore Cewa an zo an kewaye gawansa, an yi garin ka kore. To tun dai da Allah a ce daga wanda suka zo suka kewaye gawan jahilai ne. To wanda suka wanke shi ma jahilai ne. Har aka bari aka sha ruwan wankan gawan. Elewan tramol. Ni fa na tabbatar kana shan tramol nan. In ba haka ba, mai hankali ba zai faɗi wannan magana ba. Kawai adala shine ka rubuta wannan abin da aka faɗa. Ko babanka ne aka yi wa wannan, kawai abin nan ba daidai aka yi ba. Kawai iya abin da za ka yi, kai wannan abin da aka yi, ko da su Ibnu Kasir ne suka yi, to wannan abin ya saba wa shari'a. Shi kenan, wannan ka tabbata kai mai gaskiya ne. Faiza qultum fa'dilu walau kana za qurba. Ka gane ko? Amma ba magana wai ka zo ka kore abin cewa wasu shashashu yan iska yan gari suka yi. A malam, hankali zai ɗauka? Daga mutuwarsa aka zo har prison ɗin, har aka zo kan gawansa, har aka ɗauke shi aka wanke shi, har aka ruwan da ya rage aka ɗauka aka shanye. Wakta sama jama'atun baki'atu sidri allati gusila bihi. Wasu jama'a kuma suka raba magariyan da aka cuccu da Ibnu Taymiyya, suka raba suka cinye. Duk wannan yan iska ne wayannan suka yi. Wanda suka yi masa wanka yan iska ne, wanda suka je suka zauna suka kamar karanta wanda la haula wala quwwata illa billah. To ya za mu ce Ibnu Taymiyya mutumin kirki ne? Duk wannan yan iska ne kawai suka taro a kansa. Kuma yan iska suka ɗauka suka rubuta a cikin littafi su cewa ga abin da ya faru. Yanzu da Allah, wanda da Allah yabon su kai ko kuma zagin su kai? To ina malaman suke? Bai kare ba. Wakila inna qaqiyata allati kanat ala ra'sihi dufi'a fiha bi 500 dirhamin. Duk wannan ina malaman suke a lokacin? Hulan da yake a kansa kamar na pasto, akwai da wani hula kullum shine a kansa, hulansa ɗaya. To wannan hulan aka buga mata kararrawa, aka sayar da shi dirhami 500. Dirhami 500 aka sayar da shi. Ina malaman ba su hana ba? Ya wani kato kawai ya mutu, hulansa a ɗauka a sayar da shi dirhami. Me a jikin hulan? Me za a nema a hular? Hulan wani kato dandandal. To a wannan lokacin ina su Ibnu Kasir, ina su Ibnu Qayyim, ina su Ibnu Abdulhadi? Duk malaman nan ba sa nan, kawai yan iska su suke shagalin su a wannan lokacin. Yan iska ne kawai suke shan shagalin su a gawan Ibnu Taymiyya da mutuwar Ibnu Taymiyya, har a ɗauki hulansa a sai da shi dirhami 500. To ina malaman? Astagfirullah. Wakila ina haja allazi fihi zambaku allazi kana fi unukihi bisababil kamli dufi'a fihi 150 dirham. Yana da wani kwankwado wanda yake sosan jikinsa da shi saboda yawan kwarkwata da yake jikin Ibnu Taymiyya. Wannan duka ba malaman suka rubuta, gashi nan, ba wai kage na yi ba. Kuma kai kanka da ka zo ka karanta wannan abu. Yana da wani musamman abu kullum kamar laya a jikinsa, amma shi wannan abin yana sosan jikinsa ne. Kuma me yasa yake sosan jikin? Yana da kuraje ne? A'a, ba kuraje ba. A wuyansa, fi unukihi, kullum kamar laya a wuyansa yake. Bi sababil kamli, saboda kwarkwata, saboda yawan kwarkwata da yake jikin Ibnu Taymiyya, yana da wani abu a wuyansa, ya fi ƙarfin farce abin, sai dai ya samu wannan kwankwadon yana sosan jikinsa da shi. Saboda me? Saboda kwarkwata. To abin da yake sosan kwarkwata din, shi ma aka buga mata kararrawa, wani sinanne marar albarka wanda bai san me yake yi ba sai ya siye shi dirhami 150, ya sayar da shi, aka sayar da wannan. Fa duk ana gaya maka kasan darajar Ibnu Taymiyya, kai kuma ka zo ka ce shashashu suka yi. To yanzu duk daga mutuwansa har aka yi masa wanka, har aka je kabari, abubuwan da aka yi akan gawansa fa kafin a kai shi kabari ma, su mandil ne, su hula ne, su takalmi ne, su haka ake ta jefawa kan gawansa. Duk wannan 'yan iska ne shashashu. To ashe ma shi ba shi da almajirai ma malamai, ba shi da almajirai malamai. Ka gane ko?
Ka gane ko? Wa hasala fil janazati dajijun wa buka'un wa tadarra'un. A mutuwar Ibnu Taymiyya an yi kuka, an yi kururuwa, an yi ihu, an yi ihu. Shi yasa a wancan baitin da suka mayarwa manzan Allah zancensa, suka mayarwa manzan Allah zancensa, suka ce ya za a yi a ce mutum kamar Ibnu Taymiyya ya mutu ba za a yi kuka ba? Saboda haka sun ce sun bar wa manzan Allah zancensa, sun mayar masa, haka suka ce. Kaga gashi na yanzu kuma a nan sun tabbatar cewa abin da ya faru na a jana'izansa na dajijun wa buka'un wa tadarra'un, suka yi ta kuka, suka yi ta ihu, suka yi ta kururuwa, suka ce ina wayyo Allah, sun mutu sun larce, ina za su shiga? Suka ce da manzan Allah ya ce duk mutumin da aka yi masa kuka, aka yi masa ihu, aka yi masa kururuwa, ba ni ba shi, in ji manzan Allah. Almajiran Ibnu Taimiyya suka ce wannan hadisin sun mayarwa manzan Allah kayansa. Ya za a yi a ce kamar Ibnu Taimiyya ya mutu ba za a yi ihu ba, ba za a yi kururuwa ba? Sun ce ba su yadda da wannan hadisin ba, sun mayar masa kayansa, sun bar masa kayansa, sun biyar masa kayansa. Gurin nake so in gani ma dan baitin ya bace min a kaina. Gashi na ma abin da suka ce: ya baki yan tsulu laili zid fil buka'i bidamil ha'ilin hamal. Ka kara kuka, ka yi ihu, ya baƙi yan tsula laili, ya mai kukan tsawon dare, kawai ka yi ta yi. Ibnu Taimiyya ne ya mutu, saboda Ibnu Taimiyya ya mutu dole ne kawai a yi kuka, a yi kururuwa. Ina ma Allah ya nuna min wancan baitin da suka ce sun mayarwa manzan Allah hadisinsa, ba yadda za a ce Ibnu Taimiyya ya mutu ba su yi kuka, ba su yi kururuwa ba. Malam, wai wannan mutum ne zai zo ya zauna gaya wa mutane? To ban gani ba dai, amma wani lokaci karatu za mu mun sha karanta shi kuma mun yi magana a kansa. Hatta shi Lawan Turamol din mun yi mukabala a kan wannan din, yake cewa sun yi kuskure. Na ce ba kuskure ba ne. Wanda ya ce ya mayarwa manzan Allah zancensa akan wani kato, me matsayinsa? Shi da kansa ya ce kafirci ne. Yawa Allah, alhamdulillahi, alhamdulillahi. Gashi nan ga baitin: lisiwahu tashqiqul juyubi wa inna ma shaqqul juyubi alaihi mimma yalzamu. Lisiwahu, wannan hadisin fa ba zai yi amfani akan Ibnu Taymiyya ba, sai dai akai can, akai can, ba ruwansu da wannan hadisin. Suka ce wannan hadisin ba za ta yi aiki akan Ibnu Taymiyya ba, lisiwahu, sai dai akan wani Ibnu Taymiyya. Sai dai mu ya ku bayi da muka yadda da manzon Allah kan mu ta yi amfani, amma akan Ibnu Taymiyya wannan hadisin suka ce ba zai taba yiwuwa ba, ba zai amfani ba. Tashqiqul juyubi, kekece riga ayi ihu, wa inna ma shakkul juyubi, ai a kakkece riga ayi kururuwa ayi ihu, alaiki mimma yalzamu, ai wajibi ne Ibnu Taymiyya ya mutu, dole ayi kururuwa, dole ayi ihu. Wancan hadisin da manzon Allah ya ce ba ni ba mai kekkece riga, ba mai yin kururuwa, suka ce sun bar masa kayansa, sun mayar masa hadisinsa. Wannan fa su ne fa wai suke kiran kansu Ahlus Sunna, sinannu la'anannu, wanda suka mayarwa manzon Allah zancensa. Lisiwahu, suka ce lisiwahu, wannan hadisi ya ce kwata kwata ko kaɗan kar a kawo shi kusa da Ibnu Taymiyya, a kai shi can duk inda za ka shi a kai shi. Lisiwahu, sai dai yayi aiki akan wani Ibnu Taymiyya, ba dai akan Ibnu Taymiyya ba. Ya za a yi ma a ce Ibnu Taymiyya ya mutu ba za su yi kururuwa ba? Ya za a yi a ce Ibnu Taymiyya ya mutu ba za su kekkece riga su ihu ba? Saboda haka lisiwahu tashqiqul juyubi wa inna ma shaqqul juyubi alaihi mimma yalzamu. Wannan abu wajibi ne, dole ne kawai su yi ihu, su yi kururuwa. Saboda haka ba su yadda ba da wannan hanyar da manzon Allah ya yi, sun mayar masa hadisinsa. Wannan in ba kafiri ba musulmi zai faɗi wannan? Duk mutumin da ya mayarwa manzon Allah zancensa kafiri ne, ya kafirta.
Amma gashi na a cikin Al'ukudu Durriyu. Wannan fa duk wai an kawo shi ne a matsayin darajojin Ibnu Taymiyya. Sannan kuma kai ka zo ka zauna saboda tasuniya, ka zo ka ce mana wai a wayannan shashashu suka yi. To abin tambaya, shashashu da ya mutu su suka fara zuwa kansa, shashashu su suka wanke shi, shashashu su suka bari aka sha ruwan wankan gawansa, aka cinye magariyarsa, shashashu su suka yi tallan hulansa aka sai da shi dirhami 500, su suka yi tallan kwankwadon jikinsa na sosa jikinsa saboda yawan kwarkwata aka sayar da shi dirhami 150. Duk 'yan iskan gari ne suka kewaye Ibnu Taymiyya, duk 'yan iskan gari ne, ba mutanen kirki, ba malamai. Malaman din ina suke to lokacin? Duk mutumin kirki in ya rasu, mutanen kirki ne suke kewaye da shi. Kamar yadda shugaban halitta Muhammadu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam ya rasu, dukkan sahabbansa ne, makusantansa ne. To ina shi Ibnu Taymiyya? Ina mutanen kirkinsa a wajensa? Ina mutanen kirki? Kuma har ana tutiyan mata kawai 15,000 suka halarta. Makaryatan banza. Ina aka samu mata 15,000 a wancan zamani? A wani gari? Kuma wa ya lissafa maza sama da 60,000, wai zuwa ka ji ba, wai daga 60,000 zuwa 200,000? Me magamar 60,000 da 200,000? To duk wannan 'yan iskan gari ne kawai, ba mutanen kirki, ba wanda yake sawatarwa, a zo a yi bidi'a, a yi kafirci. To wannan yana tabbatar maka cewa Ibnu Taymiyya ba mutumin kirki ba ne. A bakinka ka faɗa, ba ni na faɗa. Da Ibnu Taymiyya mutumin kirki ne, mutanen kirki ne za su zagaye shi. Ibnu Taymiyya da mutumin kirki ne, mutanen kirki ne za su wanke shi. Ibnu Taymiyya in mutumin kirki ne, ba za a bari a sha ruwan wankan gawansa ba, ba za a bari a cinye magariyansa ba. Ibnu Taymiyya in mutumin kirki ne, mataye ba za su zo su dinga sumbatonsa ba da kuma neman albarkacin ganinsa. Ibnu Taymiyya inda mutumin kirki ne, ba za a sayar da hulansa 500,000 ba, ba za a sayar da abun sosan. Kaga sun mai da Ibnu Taymiyya Allah ne. Wayannan mutane wai su suke cewa ba a neman tabarrukin waliyai, ba a neman tabarrukin malamai. To gashi nan, wa tabarraku bi ru'yatihi wa takbilihi. Mutafukan banza da wofi. Saboda haka malam, kana so da baka so, Ibnu Taymiyya ba mutumin kirki ba ne, daga bakin ka ka faɗa. Ibnu Taymiyya kawai shashashan mutum ne. Ba yadda za a yi mutumin kirki ya mutu a yi masa irin wannan abubuwa.